Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa, sunana Umar Shehu Zaria, kuma ina muku fata alkhairi, kuma na ga dacewa in amfani da wannan dama in ja hankali na a karon farko, kuma in ja hankalinku a karo na biyu zuwa ga wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan hadisi yau yana cakuɗe da rayuwarmu, kuma rayuwarmu tana rataye da shi ƙwarai da gaske. Kuma yana daga cikin hadisan da suke cire ma mutum damuwa idan yana cikin kunci, suke karfafan shi yi alkhairi idan ya zamto kuma baya cikin kunci din. Wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikinsa yana cewa a matsayinka na musulmi kada ka yi bakin ciki ko mai ne ka rasa, matuƙar kana da wasu halayya guda huɗu. Na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine ka zamto mai faɗin gaskiya a yayin da ka zo magana. Idan ka zo magana ka ji kana gaskiya, baka ƙarya, kuma kana tsoron yin ƙarya da mummunan sakamakonta, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kakkai bakin ciki, ma'ana Allah naka ne, kai na Allah ne, kai dan gatan Allah ne a taƙaice. So da haka wannan abu na farko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine abin da karkai bakin cikinsa matuƙar kana da shi, ko da ka rasa duniya da abin da ke cikinta. Abu na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kyakkyawar ɗabi'a. Yana daga cikin kyawawan ɗabi'u kar ka cutar da wani. Idan an cuce ka, ka yafe, amma kar ka ba da damar da za a mai da kai kamar sakarai a ta cutar kaɗin. Amma yafiya siffa ce ta mumini. Saboda haka nan wannan na biyun shine yafiya. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kyakkyawar ɗabi'a kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi ya faɗi na uku sai ce kiyaye amana, kar ka ci amanan wani. Duk wanda ya baka amana, ko ta magana ko ta dukiya, ka kiyaye masa, ka tsare masa wannan amana har zuwa ran da za ka haɗu da Allah. Saboda tsare amanan wani shi ke ba da lamunin kai ma za a tsare maka taka amana a sanda ka ba wani ita. Abu na huɗu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kiyaye abincin da kake ci, ka tabbatar halal kake ci ba haramun ba, saboda haram tana da illa mai tarin yawa. Taƙaice tana hana Allah ya karɓi addu'an mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum a Ka'aba yana ta addu'a, yana ɗaga hannu, yana roƙon Allah a wuri mai daraja, gashi a wahali, a yanayin da ya cancanci a tausaya mishi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta ya Allah zai karɓa masa? Abincinsa haram, an ciyar da shi da haram, tufafinsa na haram. Saboda haka kada ka zamto saboda wahalar rayuwa ka rinka yaki halal yaki haram, kana cin dukiyar jama'a. Dan uwa, ka kiyayi wannan, saboda ran da ka shiga kabari za a tambaye ka game da rayuwar da kai a nan gidan duniya. Ina fata mu yi aiki da wannan hadisi saboda zai ba mu zaman lafiya a cikin al'umma. Sannan kuma idan muka ɗauki wannan hadisi ɗin za mu amfana da yawa na waɗannan ɗabi'u guda huɗu. Gaskiya, rashin gaskiya yana da illa saboda yana zubar da mutuncin mutum. Don mutumin da bai da gaskiya ba a ganin mutuncin shi, ba a ganin kamalan shi. Har mutum ya faɗi magana yana musulmi, amma ka ji an ce ku dai bincika. Wannan ba daidai ba ne. A matsayinka na musulmi ya kamata in kai magana ɗaya kawai an gama magana. Don haka sahabba Annabi sallallahu alaihi suke, kuma har Allah ya ce ya yarda da su. Sannan haka abu na biyu, faɗin gaskiya mun faɗa wurin zance. Sannan haka in ka kalli kiyaye amanan nan yana da matuƙar muhimmanci. A yau mutuncin mutane ya zama ba komai ba. Wani ya baka amana, ya ba da baya, ka je ka rubuta a status ɗinka na WhatsApp, ka kai Facebook ka yada. Inda yana so duniya ta sani, da kanshi zai je sa a waɗannan wurare ɗin. Amma saboda kila ya ga mutuncin ka, ya natsu da kai, ya yadda da kai, ya zo ya faɗa maka damuwarsa, kuma ka je ka fallasa shi. Wannan bai daga cikin siffar musulmi na gari. Annabi sallallahu alaihi ya koyar da mu cewa duk wanda ya suturta wani, da sannu Allah zai suturta shi. Wannan suturtawa ɗin suka ce yana daga ciki ka ga mutum, kamar yadda Malam Bin Baz ya faɗa, yana aikata wani laifi, sai ka ja shi gefe, sai ka yi masa nasiha, kuma kar ka je ka tozarta shi a idan mutane. Wannan tunatarwa na wasu ne gwalagwalan nasihohi guda huɗu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ina fata Allah maɗaukin sarki ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya sa makoman mu ta kyau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.